أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dangane da abin da yake faruwa musamman a baya-bayan nan, ko abu na ƙarshe da yake faruwa a ƙasar Najeriya, na daga abin da gwamnati take ƙoƙarin yi na bayan ta tattauna da ministan harkokin waje na ƙasar Amerika, gwamnati tana ƙoƙarin gayyato sojojin ƙasar Amerika, tana ƙoƙarin gayyato ƙasar Amerika da niyyar sallama mata harkar tsaron Najeriya, ko da niyyar da sunan ta taimaka mata a harkar kawo ƙarshen ta'addanci da kawo tsaro da zaman lafiya a Najeriya, na daga abin da suke faruwa, wanda kusan kowa wannan labarin ya je kunnensa. So saboda mahimmancin wannan ƙadiyya ɗin, wannan al'amari, muke so mu ainihin ƙara ankarar da 'yan uwa da duk ma mutanen Najeriya da duk wani mutum wanda yake da kishin kansa, yake girmama hankalinsa, ya san me yake yi, ya san menene 'yanci a kan wannan al'amari ɗin. Na farko abin da za mu ce, wannan abu ba ma goyon bayansa, ba ma tare da shi kwata-kwata. Domin kuwa wannan abu ba abin da zai jawo wa Najeriya sai matsala, babu alkhairi a cikinsa, babu wani amfani da zai jawo Najeriya sai cutuwa da ƙara jefa Najeriya a cikin halin ƙaƙanikayi da halin wahala da halin ainihin matsaltsalu. Domin babu alkhairi a cikinsa, babu wani alkhairi da yake tattare da Amerika, babu wani alkhairi da za su iya kawo maka sai sharri. Dama su sharri ne ga baki ɗayansu waɗannan mutane, wanda waƙi'i da tarihi ya tabbatar da haka. Wanda ya kamata su waɗannan mutane da suke ƙoƙarin jawo wannan, duk da sun sani dama abin mu'amara ce da makirci da kaidi, ana so a shigo da su ne ta hanya wacce take rasmiya, bayan suna duk abin da suke ta ƙarƙashin ƙasa na ainihin kunna ta'addanci da suka yi. Duk wannan abubuwan da suke faruwa dama mu'amara ce su suka shirya suke yi da sunan ta'addanci, kuma suke so su zo su ce za su yi maganin abin. Dama sun daɗe a ciki suna yi, amma yanzu ana so a kawo su ne da sura wacce take rasmiya. Shi yasa muka ce ba ma goyon bayan wannan abin, domin tarihi ya tabbatar, waƙi'i ya tabbatar, duk wanda ya bibiya ya san cewa a Amerika babu wani alkhairi ko tsaro da za ta iya kawo Najeriya. Domin kuwa darasi ne a kanmu. Ya kamata a ce duk mu koma, duk wani ɗan Najeriya mai hankali ya koma ya kalli abubuwan da suka faruwa. Duk wata ƙasa, babu wata ƙasa da Amerika ta shiga a duniya da niyyar kawo tsaro ko ta shiga da wata niyya face sai ta kawo ɓanna da rashin alkhairi da rashin zaman lafiya a cikin wannan ƙasar. To ta ya mu za mu yadda mu ce za mu goyi baya ko za mu yi shiru mu koma gefe muna kallo a jawo mana sharri har cikin ƙasar mu muna ji muna gani? Domin babu wani alkhairi da za ta kawo, don babu wata ƙasa da ta shiga da niyyar kawo alkhairi ko da niyyar kawo tsaro ko da niyyar maganin ta'addanci face sai ta ƙara sa ƙasa a cikin hali mafi muni wanda yake kafin ta shiga. Dama su suke zuwa su shirya, su yi programming, su shirya ta'addancin, su turo 'yan ta'addan, kuma su zo domin maslahar su da amfanin su, su shiga su sace arzikin ƙasar, su yi duk ɓannan da za su yi. Ya ishe mu ishara abin da suka yi a Afghanistan, ya ishe mu ishara abin da suka yi a ƙasar Iraki, ko ma suke ta yi har yanzu. Ya ishe mu ishara abubuwan da suke faruwa da wasu ƙasashe na duniya. Ya ishe mu abin da suka yi kuma suka aikata a wasu ƙasashe na Afirka da abubuwan duk da suke yi. Muka kalli irin ƙasar Mali ko muka kalli ƙasar Libya da sauran ƙasashe, gashi nan za mu ga cewa su suke zuwa su shirya su shigar da ta'addanci, su shigar da ɓanna da sunan su zo don maslaharsu, su gyara maslaharsu, su shiga su saci arzikin wannan ƙasar, sai su zo su ce za su fitar da ɓanna a cikin wannan ƙasar, ko za su yaƙi ta'addanci, ko za su kawo tsaro, ko za su kawo aminci, wanda ƙarya ne, babu wani aminci da za su kawo. Ya kamata mutanen Najeriya, wajibi ne, ba ma ya kamata ba, wajibi ne akan 'yan Najeriya su fito su nuna rashin amincewarsu, su yi zanga-zanga, su fito su nuna rashin amincewarsu akan cewa wannan abin ba su yadda da shi ba, ba sa tare da shi, ba sa goyon bayan aikata haka, domin masifa za a sa su a ciki, masifar da tafi wacce suke ciki. Domin suka yadda aka yi wannan abin, to masifar da za su shiga sai sun ji suna cewa dama a dawo halin da ake ciki yanzu.
Talauci zai ƙaru, rashin zaman lafiya zai ƙaru, rashin aminci zai ƙaru, rigimar addinai za ta ƙaru, rigimar ɓangarori da ƙabilu za ta ƙara ƙaruwa. Duk abin da muke gani sun yi a ƙasar Iraki ko a Afghanistan da sauran ƙasashe, sai sun yi in ya shigo Najeriya. In suka yi wannan abin a Najeriya, sai ya fi muni a sauran ƙasashe, domin Najeriya ta bambanta da sauran ƙasashe na duniya, kuma yanayin Najeriya bambanta da yanayi na irin waɗancan ƙasashen. To abin da za su yi in suka zo sai ya fi muni na daga waɗancan ƙasashe, domin babu wani alkhairi da za su kawo, babu wani tsaro da za su iya samarwa. Dama su suka ƙirƙiri ta'addancin, suna so su yi ainihin su kara maslaha su ne, su shigo su yi ta satan mana arziki. Dama sun daɗe suna yi, amma yanzu suna so su shigo da shi ne abin da yake ya zamanto cewa suna so su saka shi a siyasance ko rasmiyan, su shigo da shi cewa gashi sun kawo sojojinsu sun zube, za su yi ainihin kawo tsaro da abin da ya kama da haka. Wanda ya wajaba a kan malamai su ma dole ne su fito su yaƙi wannan al'amari, su bayyana wa al'umma haƙiƙanin rashin amfani da matsalar da wannan abin zai jawo a ƙasarmu. Ya wajaba a kansu malamai su fito su yi magana, da ma sauran duk mutane, da duk wanda yake faɗa a ji da ma wanda baya faɗa a ji, yana da ikon ya magana, ya faɗan ƙasa ne shi, yana da ikon ya bayyana ra'ayinsa, yana da 'yanci. Amma ba haka dai duk wani wanda ya ta'allaka abin da ya shafi ɓangaren har mawaƙa na addini da duk abin da ya shafi irin wanda suke da ainihin hanyoyi na isar da saƙo, ya waje ba su fito su yi magana akan wannan al'amarin. Kar mu yi shiru, kar mu yarda. Za a ƙasƙantar da mu ne, za a ƙasƙantar da ƙasarmu ne. Dama an daɗe ana ƙasƙantarwar. Don haka ya waje ba a fito a yi bore, a nuna ainihin a nuna rashin goyon bayan wannan abu da za a yi, domin matsalar da zai jawo sai ya fi matsalar da ake ciki so dubun dubu, sai ya fi matsalar da ake ciki. Matsala ce za ta ƙaru, rashin alkhairi ne zai ƙaru, babu wani alkhairi da waɗannan mutanen za su iya kawo maka. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. In dai ba akan ainihin ra'ayinsu da addininsu kake da aƙidarsu ba, ba za su taɓa yadda da kai ba, ba za su ɗauke ka a matsayin wanda za su taimaka ba. Maslaha su ce za ta zo su kara maslaha su sace maka arziki, ba abin da za su iya maka waɗannan mutane. Kuma su ma sun sani waɗannan shugabanni da suke ƙoƙarin jawo su, amma saboda bayansu ne, yaransu ne, karnukansu ne, 'yan aikinsu ne, su suka sa su, shi sa suke nema. Dama abin a tsare yake, an tsara shi, mu'amara ce, programming ne kawai suke so su zo su ainihin ci gaba da aiwatar da wannan abin. Dama sun daɗe suna aikata shi a ƙarƙashin ƙasa. Don haka ya zama wajibi akan dukkan ɓangarori su fito su nuna rashin amincewarsu da wannan abu, su fito su nuna cewa ba su yadda da wannan abu ba, domin cutar da 'yan ƙasa ne, cutar da 'yan Najeriya ne, ƙara ainihin cusa su a cikin masifa da bala'i ne fiye da wanda ake ciki yanzu. Don babu wani alkhairi da waɗannan mutane za su iya kawo maka, za su iya kawo mutum a cikin ƙasarsa. Wannan shine abin da muke so mu yi ishara a kansa a taƙaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.